أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya da babban bakonmu wanda ya bamu lokacin sa, shine Malam Abdulrashid Shehu. Malam Abdulrashid, muna maka barka da zuwa.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
To masu kallon mu, ana biye da mu a zaman da ya gabata, Malam Abdulrashid ya tashi da yi mana bayanai da wayar da kai kan abin da ya shafi matsaloli ko kuma abubuwan da ya kamata a ba su muhimmanci da kulawa ga masu juna biyu, musamman abin da ya shafi wurin haihuwa ko kuma idan haihuwa ta matsu. To ba mu kammala ba sai lokaci mana halin nasa. Kusan dai in a ɗan faɗo abin da ya gabata ne saboda masu kallon mu su tuna zaman da ya gabata, shine malam ya mana bayani kan abin da ya shafi alamomi masu hatsari sosai ga masu juna biyu da kuma waɗanda ba su da hatsari ɗin, da kuma waɗannan lokuta ne a haihuwa ta in ta zo, me ma'ana me ya kamata idan haihuwa ta zo, me ya kamata a tashi da shi, ya ya kamata ya kasance an tashi da su.
Me ya kamata a yi gaskiya ne. Na'am.
To duk dai zaman da ya gabata malam ya mana wannan bayanai ɗin. To yanzu abin da za mu so mu ji daga bakinka, Malam Abdulrashid, shine waɗanne matakai ya kamata a ɗauka saboda shawo kan waɗannan matsaloli kamar wanda suka gabata kenan, wanda aka yi mana bayani, musamman masu hatsari ɗin da ke shafar masu juna biyu.
Na'am. To jama'a barkanmu da warhaka. Kaman bayanin da muka yi wancan karan kan cewa mata lokacin da suke samun juna biyu suna samun matsaloli kala-kala, kama daga ɓari, zubar jini, har in abun ya ta'azzara, na'am, in abu har ya ta'azzara har da rasa rai.
Haka ne. Kumburi na jiki da sauransu. Haka ne.
So alal magana ta gaskiya shine idan ana son a shawo kan waɗannan matsalolin, shine na farko tunda muna da asibitoci, kuma dan asibitoci nan ne kusan inda ya kamata a nufa duk lokacin da wata matsala ta samu, saboda a ga likita kuma a fahimci wace matsala ce don a magance ta.
Haka ne.
So wannan kamar zan yi raban bayanin kamar gida biyu, shine akwai abin da ya hau kan su al'umma ko kuma su marasa lafiya ko kuma su iyalan mara lafiya ko kuma su iyalan mace mai juna biyu, tunda akan ta muke magana, da kuma abin da ya ɗori kan hukuma.
Haka. Mara lafiya ɗin. Haka ne. Haka ne.
Shine abin da ya ɗori kan iyalai ko kuma ita kanta mai juna biyu da iyalanta shine na farko ya kasance duk lokacin da ta ga irin wasu matsaloli da ba a gane musu ba, a yi sauri a je asibiti. Sannan kuma misali mai gidanta ko kuma iyayenta da sauransu su ba ta goyon baya. Sau da yawa za ka ga misali wani lokaci ita matan tana son ta je asibiti, amma ƙila ko mijinta sai ce ba inda zaki, ko shi bai son a je asibiti, ko kuma a mahaifinta, ko in tana zaune da surukanta sai su ce a su ba su yarda a je asibiti ba.
Asibiti.
So kaga maimakon a ita tana son a samar da matsala, amma saboda a samar da maganin waɗannan matsalolin, to sai zama ita tana so amma kuma wanda suke zaune da ita su ba su ba da goyon baya ba.
Haka ne. A magani. Maganin matsaloli. Ba su da wannan ra'ayi ɗin.
So goyon bayan waɗannan mutane yana da gayan muhimmanci, tunda misali in miji ne an ba shi amanan mata, in su iyalai ne da sauransu, to su alhakinta da bukatunta duk yana wuyansu.
Su ma dai Allah ya ba su amanarsu, amanarta ne.
To Allah ya ba su, na'am. So saboda haka nan lallai lallai su ya kamata su ba da muhimmanci wajen lafiyanta.
Haka ne.
Sannan kuma abin da ya shafi al'umma, za ka ga duk da haka nan kamar misali in an je biki da sauransu, akan samu wasu mata sukan ɗan wayar da 'yan uwansu mata. Misali a ce ya kamata mu riƙa zuwa awo, a riƙa yin kaza kaza. Kaga waɗannan wasu abubuwa ne wanda su al'umma za su yi ma kansu da kansu. Haka nan misali za ka ga a wasu wurare kamar hakimai da masu unguwanni suna ba da ƙarfafawa, suna ƙarfafawa cewa lallai marasa lafiya ko kuma mata masu juna biyu su riƙa zuwa awo.
Haka ne.
Wanda wannan zai taimaka a daina samun waɗancan matsalolin da muka ambata a baya. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya hau kan su al'umma, kan cewa su gane cewa Zama da matsala ko kuma wasu abubuwa irin waɗannan wanda suka shafi juna biyu, so ba suna taimakon kansu ba ne.
Haka ne.
Kuma ƙarshe in abin ya ta'azzara zai kawo musu illa. Tunda me amfanin mace ta ɗauki ciki wata 9, ƙarshe misali ta rasa ɗan, ko kuma ita ta rasa kanta, ko kuma maimakon matsalar da za a magance ta cikin 'yan awowi sai a kai kwanaki ko satuttuka ana ta magani.
Haka ne. Gaskiya.
To saboda haka nan lallai lallai al'umma su ba da goyon baya akan batun zuwa asibiti.
Batun zuwa asibiti.
Sannan kuma in an je asibiti kamar za ka ga, sannan kuma su ma al'umma su ba 'yan mutanensu shawarwari akan su yi ƙoƙari su yi karatun lafiya, wanda wannan zai taimaka.
Shawarwari.
Kamar misali za ka ga idan akwai wanda ya karatun lafiya ko da a unguwa ne, kamar in misali mata ne, za ka ga ko da ba ta je asibiti, misali asibitin yana da nisa, so kaga za ta iya zuwa ta taimaka ko kuma ta ba da shawarwari akan waɗannan abubuwan.
Haka ne.
So yana da gayan muhimmanci su al'umma ya zama tun karan farko sun taimaka ma kansu akan lafiyar al'ummansu.
Abin da ya shafi lafiya ne.
So wannan yana da gayan muhimmanci. So abu na biyu kuma shine ita hukuma.
Haka.
Ita kanta hukuma ya kamata ta wayar ma al'umma kai. Kamar misali shirye-shirye na gidajen talabijin, za ga musamman gwamnatin jihohi suna da gidajen talabijin, suna da gidajen rediyo, suna amfani da waɗannan hanyoyin sadarwa saboda isar da saƙo abin da ya shafi lafiya da kuma abubuwan da ya kamata a yi.
Haka. Zuwa asibiti.
So lallai lallai a ƙara inganta waɗannan hanyoyin sadarwa, saboda wasu za ka ga ba su son zuwa ba ne ba, amma ba su sani ba ne.
Haka.
So kaga kuma in ba su sani ba, bayan da za su yi.
Eh.
Amma in aka wayar ma mutane kai, aka faɗakar da su, aka gaya musu muhimmancin zuwa asibiti, so kaga yanzu sun fita daga duhun da suke ciki.
Haka ne.
To saboda haka nan shi ma wannan zai taimaka. Na farko shine mutum ya san cewa ya kamata ya je asibiti.
Kuma dai idan abin ya fara daga iyaye, to al'umma za ta gyaru.
Na'am.
In dai iyaye sun ɗau asibiti da muhimmanci, zuwa asibiti yana da muhimmanci, to yara za su taso da wannan tunani ɗin.
Yauwa. Na'am. Yauwa sosai.
In an ji rashin lafiya a tafi asibiti.
Kamar maganan da muka yi baya shine kaga kamar cikin abubuwan da aka ƙirƙiro wanda shine traditional birth attendant, shine a ɗauki mutane ko tsofaffi wanda suke unguwar ne na gargajiya, sai a ba su koyarwa ko
A inganta dai aikinsu.
a inganta aikinsu a zamanance yanda za su taimaki al'ummarsu da kansu.
Eh.
Akwai ƙauyukan da zaka ga suna da nisa da asibiti. Akwai mesa mutane ko kuma zaka ga suna da matsalan kuɗi, ko kuma cikin dare ne, ba abin hawa, ba menene. To kaga waɗannan wanda suke cikin al'umma ko cikin mutane a wannan lokacin, kaga za su iya taimakawa. So saboda haka nan wannan yana cikin abin da al'umma za ta yi.
Haka ne.
Shine kuma gwamnati ita ma ta wayar ma mutane kai.
Da kuma gina asibitocin ko?
Da shi gina asibitoci za mu zo kan shi.
Tunda batun cewa eh.
Shine kamar abin da na ce, misali in ka kalli al'ummanmu, musamman yankunanmu na mutanenmu da muke magana da Hausa na karkara, za ka ga mafi yawan mutane ba suna zaune ne a garuruwa ba, suna zaune ne a ƙauyuka, ba suna zaune a birane ba ne.
Musamman na karkara ƙila. Eh.
Za ka ga ƙauye can mutum kaza, mutum kaza, mutum kaza, mutane ƙanana, me yake da suna, ƙauyuka ƙanana, rigage na Fulani da masu kiwo da sauransu.
A kama ko riga riga irin na Fulani. Eh.
To saboda haka nan waɗannan mutane in ka tattara su sun fi al'umman birane yawa. Kamar misali a ce wani babban gari, to waɗannan mutanen da suke gefen gari da cikin wannan jihan, to za ka ga sun fi mutanen da ke tsakiyar garin yawa.
Haka.
To saboda haka nan ya kamata ita gwamnati ya zama policy ɗinta ko kuma abubuwan da za ta ƙirƙira na taimaka ma al'umma ya zama ta lura da waɗannan mutanen. Saboda shi ita harkar lafiya ana yi ne saboda a taimaka ma al'umma, sannan kuma a ceci rai. To saboda haka nan ina mutane suka fi buƙatan wannan taimakon shine ƙauyuka.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Shine a gina musu asibitoci. Akwai abin da ake ce ma primary health care, shine wato lafiya daga matakin farko, kula da lafiya daga matakin farko, primary health care.
Haka ne.
So waɗannan primary health care suna da gayan muhimmanci. Dama su ana gina su ne a yankunan karkara, wato a ƙauyuka, ba a cikin birane ba.
Haka ne.
A cikin birane ma ana samu, amma an fi son a yi su a cikin karkara saboda tsarin su shine kamar abin da ake ce ma
To. Eh.
Kamar dai ba da taimako na gaggawa lokaci ko.
Taimako na gaggawa da kuma abin da ake ce ma preventive health da kuma health promotion, wato a inganta lafiya sannan kuma a kare faruwan rashin lafiya.
Mm.
Shine misali in akwai ƙaramin asibiti, kaga mutum baya buƙatar sai ya hau mota ya yi awa 1 ko awa 2 sannan ya je gari.
To. Mm.
Kaga in akwai asibiti misali bayan kusa da garinsu, ƙila da ƙafa ma in ya taka minti 15 zai isa asibitin nan, ko da kau ciwon kawai yake ji.
Haka ne. Gaskiya. Haka ne.
So kaga in ya je, to daga nan za a iya gano abin da ya fi wannan. So waɗannan asibitoci daga matakin farko suna da gayan muhimmanci.
Haka ne.
Shine asibitoci.
Mm.
A gina waɗannan asibitocin, a inganta su, a sama musu da kayan aiki da kuma ma'aikata.
Haka. Mm. Haka ne.
So sannan kuma ita hukuma, kaga wannan aikin hukuma ne.
Eh, ƙwarai.
Sannan abu na biyu shine ita hukuma ta inganta, ta yi amfani da ƙididdiga.
Mm.
Ƙididdiga shine lissafi.
Mm.
Misali a ce a ƙaramar hukuma kaza, mutane misali mata kaza sun samu juna biyu a lokaci kaza, misali a shekara, saboda mafi yawa ana amfani da ƙididdiga ne a shekara.
Mm. Mm. Haka ne.
Sai a ce to ana da record ko ana da an sajjala wani abu na shekara guda cewa mutane kaza sun zo asibiti, mutane mata kaza sun haihu lafiya,
Mm. Mm.
mata kaza lokacin da suka zo awo an gane suna da hawan jini, wasu an gane suna da ciwon suga, a'a mata kaza sun rasu, a'a mata kaza 'ya'yansu sun rasu lokacin da za su haihu.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
So irin waɗannan ƙididdigan, to ta wannan hanyar za ka gane ina kake da buƙatan
Eh. Mm. Yawan ma'aikata ko inganta aiki ɗin.
yawan ma'aikata da inganta asibitoci da ƙara gina asibitoci da kuma kayan aiki.
Mm. Haka ne.
To saboda haka nan a gina ma'aikatan, a gina asibitoci, a sama musu da kayan aiki da abun nan a kusa.
Mm.
Ba za a ce kowane ƙauye sai an je an yi asibiti ba, ba zai yiwu ba, ƙila gwamnatocinmu ba za mu iya ba.
Eh. Haka ne.
Amma ya zama aƙalla misali in akwai ƙauyuka uku ko huɗu ko biyar a wani yanki, sai a samu wani wuri inda kowa zai iya amfana da wannan asibitin kusa da shi, sai a samu kamar tsakiya, sai ya zama mai wancan ƙauyen zai iya zuwa, wancan ma zai iya zuwa, sai ya zama an haɗu a wani wuri sun amfana da wannan.
Mm. Mm. Zai zama haka ne, zai zama kusa da shi. Ya zama tsakiya haka. Eh. Mm.
Saboda ita gwamnati tana ana yin ta ne don ta amfani mutane.
Haka ne.
Kuma harkar lafiya harka ce ta ceton rai, kuma harka ce wanda zai taimaka a kiyaye rayuka daga salwanta.
Gaskiya. Mm. Mm. Eh, ƙwarai tana da matuƙar muhimmanci a ba da.
To saboda haka nan wannan shine abu na farko, a inganta asibitoci.
Haka, haka ne.
Sannan kuma a amfani da ƙididdiga, abu na biyu kenan. Ita ƙididdiga nan tana da gayan muhimmanci.
Mm.
Za ka ga yauwa, za ka ga ƙasashen da suka ci gaba ko kuma hukumar lafiya ma, za ka ga duk shekara za ta fitar da ƙididdiga ta ce mutane kaza suna da matsaloli kaza, mutane ita wannan ƙididdigan ba ana fidda ta ba ne ba kawai don a saurara.
Na san inda ake buƙatar ƙari ko ragi. Mm. Eh.
A'a, ana fitar da ni ita ne saboda wanda suke da alhakin
Mm.
gyara waɗannan matsalolin su gyara.
Haka ne.
Shine misali in a jiha ne, ya zama kwamishinonin lafiya da famanan sakatarorinsu, famanan sakatare da shi gwamna da sauran waɗanda masu ruwa da tsaki akan harkar lafiya su saurara.
Mm. Mm. Haka.
Sannan kuma su ɗauko, tunda ana rubutawa ne, su ɗauko su diba su ga me ke faruwa.
Haka ne.
Shin an ci gaba ko an ci baya?
Eh, musamman a wannan shekara ɗin ƙila.
Ina yauwa a wannan shekara, tunda duk shekara ana bugawa. To an ci gaba ne ko an ci baya? Sannan kuma wace shekara aka fi samun matsala?
Mm.
To me yasa aka samu wannan matsala? So wannan duk zai taimaka ta hanyar ƙididdiga a magance matsalolin da suka faru a baya.
Haka ne. Mm.
Sannan kuma a yi ingantaccen tsari wanda za a cimma nasara a shekara mai zuwa.
Mm. Haka ne.
Sannan abu na uku shine samar da ma'aikata da aikin yi, da samar da ma'aikata da kayan aiki.
To na. Eh.
Shine ban san wannan matsalan ya za a yi a warware ta ba.
Mm.
Amma dai lallai ya kamata, ita ce tana ɗaya daga cikin matsalan
Mm.
harkar kiwon lafiya gaba ɗaya. Wannan ba a Najeriya ba, a kusan duk Afirka akwai wannan matsala.
Haka ne. Eh. Mm.
Alal misali akwai asibitin da na gani, shugaban asibitin ɗan casual ne.
Eh. To.
Casual ne, sai wata ya yi a bashi ko 5,000 ko 10,000. Kuma inda zai taka daga garin da yake ya je wannan asibitin, so tafiyan da zai yi a kan mashin saboda mota ma ba za ta je ba.
Sai ya bi aƙalla awa guda akan mashin ya sannan ya je. Sannan kuma za a biya shi, za a bashi, ba za a iya ɗaukan shi aiki ba, amma za a iya ɗaukan shi aikin casual dan a biya shi wannan aiki.
To.
So ka gaya min, wannan mutumin ya za a iya kula da wannan asibitin? Yana da iyalai, yana da wane ne, amma za a ɗauki kuɗin da ba su taka kara karya an bashi ba.
Haka ne.
Kuma ba ma'aikatan ne sun isa ba, kuma wannan asibitin shi kaɗai ne zai kula da shi.
Zai yi komai da komai shi kaɗai.
Shi zai yi komai da komai. So abin da na ga yake yi shine kaman wani abu ne nima ya kai ni wurin. Abin da na ga mutumin yake yi shine kawai zai je kaman ƙarfe 9 na safe zuwa 12, shi kenan ya tafi. Sauran al'umma kuma kowa ya gane. Wani lokaci kuma ya je da maganin shi na wanda yake saidawa. Kaga yanzu shine likita, shine mai saida magani, shine mai jinya, shine komai.
To shi akan kansa. Eh.
So kawai abin da zai yi shine in mutum ya zo daidai wannan lokaci ya saida, ya rubuta mashi magani, ya saida mashi, shikenan, shikenan ya dawo garinsu ya zauna.
A lokaci guda.
Saboda kaga wannan wani mataki ne wanda ya kamata ita hukuma ta sa ido akan wannan, ta inganta ma'aikata, ta samar musu da abin da ake ce ma motivation. Ya zama kana yin aiki ne cikin jin daɗi. An ɗauke ka aiki permanent, kana da albashi, sannan kuma ana maka ƙarin girma. So kaga lokacin da mutum ya yi laifi, kaga akwai daman ita hukuma ta hukunta shi.
Ai a hukunta shi, eh, ƙwarai.
Amma yanzu misali kana casual, sai ka ce to ka bari. So to kaga kamar shi ke taimaka ma gwamnati.
Ya zama kamar shi yake taimakawa gwamnati ma kenan.
Ran da ya ce ya bari, kaga shi kenan, yanzu asibitin ma sai dai a kulle shi kenan. So saboda haka nan ɗaukan ma'aikata yana da gayan muhimmanci. Duk da wani lokaci za ka ga kamar akwai ɓangarorin da ma'aikatan ne ba su isa ba, wanda ma suke fitowa daga makarantu.
Haka ne. Eh. Eh.
Su ɗaliban da ake yayewa daga makaranta ba su isa ba, sai a ta nema babu.
Da ake fa yayewa. Eh.
So amma kuma akwai inda ke da ma'aikatan, kamar musamman ma'aikatan wanda suke aiki a matakin farko. So su sun isa, su ne kamar misali wanda suke karatun JHU,
Na dai certificate kenan wanda lokacin bai da tsaho.
community, yes, community health extension workers da kuma senior community health extension workers. So za ka ga su waɗannan suna da gayan muhimmanci kuma sun isa, amma ɗaukansu aiki ke ba a yi.
Kaga wannan ya koma wuyan gwamnati kenan.
So kaga akwai lokacin da na haɗu da wani ya ce mai shekara 10 yana neman aiki.
Samar da su da kuma ba su aikin yi.
So kuma still bai daina neman aiki ba. Saboda me? Kuma in ka je asibitocin za ka ga still ba ma'aikatan ke akwai ba, ba sun wadata ba ne.
Ba wai sun wadatu ba ne.
Kuma mutane suna shan wahala saboda ba ma'aikata. So kuma asibitocin nan suna buƙatar ma'aikata kala-kala. Misali za ka ga a ƙananan hukumomi kamar primary health care suna buƙatar likita, suna buƙatar nurse, suna buƙatar midwife, suna buƙatar shi community health extension worker, suna buƙatar mai laboratory saboda gwaje-gwaje.
Gaskiya.
Duk suna buƙatar waɗannan, amma kuma ma'aikatan ke ba a ɗauka ba. Sai ka ga an bar ma'aikata 'yan kaɗan ƙalilan suna ta aiki.
Ai wannan abun ma da ka lissafo sai ka ga babu su ɗin ma balantana a ɗauki ma'aikatan su.
Kamar su kayan aikin a asibitin.
Eh, eh.
To ai wani lokaci in an samar da ma'aikatan, dole a samar da su kayan aikin.
Eh.
Sannan kuma lokacin da aka samar da ma'aikata, to kuma a lokaci guda a lokacin ne ake samar da kayan aiki. Saboda ma'aikaci ba zai iya yin aiki yadda ya dace ba, ba tare da kayan aiki ba.
Gaskiya.
So in ya zama ba ma'aikaci, to ko ka kawo kayan aiki ma dai ba ka yi abin kirki ba.
Ya zama dai gaskiya.
So amma su samar da ma'aikatan shine gayan muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
To sai abu na gaba shine kyawawan asibitoci da kuma inganta, yauwa, inganta su asibitoci.
To ingantattu dai kenan. Eh.
Za ka ga kamar misali asibitocinmu, za ka ga akwai asibitoci na musamman wanda aka ware na mata da yara.
Haka.
Misali maternal and child health. Su asibitoci ne kawai na kula da mata da ƙananan yara.
Da ƙananan yara.
So su waɗannan asibitocin su ma inganta su.
Haka.
A samar musu da kayan aiki, a samar musu da ma'aikata.
Eh.
So waɗannan abubuwan su ma suna taimakawa wajen inganta lafiyar mata masu juna biyu.
Haka ne.
To sai kuma sauƙaƙa kuɗaɗe.
Misali, ya zama kuɗaɗen da za a yi amfani da su ko wanda za a caji marasa lafiya ya zama suna da sauƙi.
Eh.
Ita gwamnati ta samar da wannan.
Gwamnati zai sa hannu a ciki.
Yauwa, ta sa hannu.
Ta sa taimaka
Alal misali, za ka ga ƙasashen da suka ci gaba ana yi abin da ake cewa inshorar lafiya.
Eh, ƙwarai.
Inshorar lafiya shine za ka riƙa biyan kuɗi 'yan ƙalilan duk lokacin da ka je asibiti.
Eh. Eh.
To zai zama ba za ka biya kuɗi da yawa ba. Ko da wani irin aiki za a yi ma, to za ka biya kuɗi ƙalilan saboda dama kana biya.
Haka ne. Mm. Ko kuma a matsayinsa na ɗan ƙasa dama akwai wani abu da za a sa masa a banki. Sai ya zama inshora ɗin nashi.
Yauwa ko yauwa, sai ya zama mashi a matsayin inshora, ko shi ya biya ko kuma ita gwamnati ta biya mashi.
Mm.
Sannan saboda mafi yawa ɗaya daga cikin matsalolin da al'umma suke fuskanta shine
Mm.
mutum zai tashi ya je asibiti.
Mm.
In ya je asibiti, za ka ga asibiti ba kayan aiki, ba kaza, komai za a ce ka saya. Sannan kuma bayan ka sayi wannan, za a ce ka biya kuɗin aiki.
Ikon Allah.
To sai ka ga abubuwan sun ma mutane yawa. Mutum sai ya rasa shin yanzu da magani zai je.
Eh, ya ko, ko asibiti mai zaman kansa za ka ga babu haka, balantana kuma ace na gwamnati.
To ai za ka ga yanzu misali kamar asibitocinmu na gida, za ka ga mafi yawan mutane, in dai mutum yana da hali, ya gwammace ya je asibitin mai zaman kanshi akan asibitin gwamnati.
Mm. Mai zaman kansa. Mhm.
Kuma asibitin mafi yawa asibitocinmu na gwamnati, su ma'aikatan asibitocin gwamnati ne, su ne kuma suke buɗe asibitocin 'yan kasuwa ko asibitoci masu zaman kansu.
Mm. Mm. Haka ne, masu zaman kansu.
So kaga kenan ita gwamnati ta gaza, su kuma masu asibitoci masu zaman kansu sun yi ƙoƙarin da gwamnati ba ta yi ba.
Mm. Eh. Haka ne.
So kaga kenan idan har gwamnati za ta kasa, so su kuma masu asibitoci masu zaman kansu ya zama sun iya yin wannan.
Mm. Mm.
So kaga kenan akwai rashin kula daga ita ɓangaren gwamnati da mai da hankali.
Eh, da mai da hankali akan abin da ya shafi harkar lafiya.
Yauwa, saboda za ka ga likitocin da ke aiki a asibitoci masu zaman kansu shine kuma za ka samu a asibitocin gwamnati.
Eh.
Zai gama aikin shi da safe ko a wasu lokuta, tunda ana yin shifting ne lokaci zuwa lokaci.
Mm.
Lokacin da baya aiki, maimakon ya zauna haka nan, sai ya tafi asibitin da ya buɗe ma kanshi ko wanda abokin shi ya buɗe ko abokin aikin shi ya buɗe, sai su haɗu sai su yi aiki.
Eh. Mm. Haka ne. Mm.
Duk da za ka ga ana an san kuɗi, ana abun nan ɗin kuɗi da yawa, amma kuma akwai ingantaccen aiki.
Eh. Haka ne. Ma'ana dai kuɗin yana biyan abin da ake buƙata.
Yauwa, so ita kanta gwamnati tana iya yin haka, tunda ɗaya daga cikin alhakin gwamnati shine kula da lafiyar al'umma.
Saɓanin.
To sai ya zama ita ta biya waɗannan kuɗaɗen ko kuma ta sauƙaƙa sosai, ya zama su al'umma sun amfana daga ita abin da gwamnati take samarwa.
Gaskiya. Mm. Haka ne. Haka ne. Gwamnati ɗin. Haka ne.
Sai abu na gaba shine inganta matakan kariya da wayar da kai, shine wanda mun yi magana kan shi, shine ta hanyar gidajen rediyo da sauransu.
Mhm. Eh. Eh, ma'ana wannan dai yana wuyan gwamnati kenan.
E, duk yana wuyan gwamnati. Sannan kuma inganta makarantu wanda za a samar da ma'aikatan lafiya.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne, ingantattu.
A samar da ingantattun makarantu da ingantattun horarwa da kuma ingantattun malamai na horar da ma'aikatan da za su yi wannan aiki.
Mhm.
Wanda shine wani lokaci shine asalin rashin samar da su ma'aikatan.
Haka ne.
Alal misali, za ka ga akwai hukumar da ke kula da
Haka ne. Mm.
makarantu, karatuttuka na harkar kiwon lafiya a makarantu.
Mm. Haka.
Amma za ka ga wani lokaci saboda su makarantun ba su cika wasu ƙa'idoji ba, an zo an kulle su.
Mm. Ikon Allah.
Sai zama an yi shekara ɗaya biyu makaranta ba ta yaye ɗalibai, ba ta yaye ɗaliban ko likitoci ba ko nurses ba wani abu, saboda ita makarantar ba a inganta ta ba, a samar mata da malamai ba, ba a samar mata da kayan aiki wanda za ta tarbiyyantar ko ta koyar da ɗaliban da za su zama ma'aikata nan gaba.
Eh. Mhm.
So su kuma hukumar nan sai zama dole sun kulle wannan makarantar, sai a ta fama da ƙarancin ma'aikata.
Haka ne. To makarantu, makarantu ƙwarai shi zai kai har ga ƙarancin ma'aikata.
Yauwa, idan ya zama makaranta ba ta samar da ɗalibai ko wanda suka kammala karatu, ba ta samar da likitoci, saboda lokacin da ɗalibi ya gama makaranta, in makarantar School of Nursing ya je, to yanzu in ya gama, yanzu ya gama ya zama nurse.
Mm. Mm. Yes.
In likita ne ya gama makarantar medicine, yanzu ya zama likita.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne.
So saboda haka nan waɗannan makarantar su ma a inganta su.
Haka ne.
Ɗaya kenan misali, ko a ƙara yawansu ko a ƙara samar musu da kayan aiki wanda za su ci gaba da wannan. Alal misali, akwai wata ƙididdiga da na gani kan cewa wannan ta fito ne hukumar lafiya ta buga da kuma wata Nigerian Health System, wata Masu bincike ne akan abin da ya shafi harkokin lafiya.
Haka ne. Mm. To. Lafiya, na'am.
Inda suke magana cewa a Najeriya muna da ma'aikatan lafiya shine kamar misali ma'aikaci biyu, likita biyu shi ke kula da mutane kamar 1,000.
A haka ake yanzu.
Wannan lissafi ne, wannan ƙididdiga ne da aka fitar a shekara ta 2006, inda zai kasance likita biyu mutum 1,000. Inda za su yi rashin lafiya shine zai kula da su su duka.
Subhanallah. Zai kula da su.
So likita ya zai da waɗannan? Hakanan nurses, wanda kamar wanda na ce su aka fi buƙata, su suka fi kowa yawa a harkar lafiya.
Gaskiya. Eh.
Su kuma nurses 72 suke kula da mutum 1,000. So kaga kenan akwai gayan muhimmanci a ƙara samar da ma'aikata.
Eh, gaskiya.
A samar da ma'aikatan nan saboda su kula da lafiyar al'umma.
Haka ne. Haka ne.
Wanda a ƙa'ida abin da ake so shine aƙalla, alal aƙalla shine mara lafiya ɗaya likita mara, kamar nurse misali, nurse ɗaya shine mara lafiya shida.
Mm. Eh. Haka ne. Shi ne a ƙa'ida.
Shine a ƙa'ida. Amma mu sai ya zama wannan abun kwata-kwata ba wannan ake yi ba. Abun ya kai har in kana ma magana so wani ma ba zai gane me kake cewa ba.
Eh, lallai kamar yanzu dai yanda kake bayani ai.
So
Ba lallai za a fahimci abin da kake nufi.
To sannan kuma cikin ƙididdigar da suka fitar shine kaman a shekara ta 2006 still likitocin da muke da su a Najeriya ba su kai 40,000 ba. Wanda kuma a daidai wannan shekarar ta 2005 shine muna da
Miliyan, mutum miliyan.
mutum miliyan 160 ne ko?
Eh, a wannan ƙididdigar.
A wannan ƙididdigar. So kaga ƙaddara mutum da ba su kai 40,000 ba, likitoci kenan, ba su gaza 40,000 ba, su za su kula da lafiyar mutum miliyan 160.
Ai ko miliyan 1 ma sun yi kaɗan barantana.
To ka gani, haka nan su ma nurses, su ma yawansu bai kai 200,000 ba. Su za su kula da waɗannan al'umma mutum miliyan 100 da wani abu. Haka nan midwife, su ne unguwar zoma.
Eh.
Su ma mutum ƙididdigan 2005 ɗin shine mutum 88,000 ne. Ka diba yadda muke da asibitoci na harkar haihuwa.
Sai kuma.
So kaga wannan ya gaskata maganar da muka yi a baya kan cewa kashi 25 na mata masu juna biyu suna rasa rayukansu akan haihuwa.
Eh. Mm, gaskiya ne.
Saboda me? Saboda ba ma'aikatan.
Ƙarancin ma'aikatan.
Ƙarancin ma'aikata ya yi yawa. Haka nan pharmacist muna da abin da ya kai ga ƙasa da 12,000.
Haka ne. Gaba ɗaya a ƙasar.
Gaba ɗaya ƙasar da take da miliyan 160.
Subhanallah.
Haka nan medical lab su ma abun sai a hankali, ba a magana. So saboda haka nan muna da ƙarancin ma'aikatan lafiya. So ita hukuma lallai ya kamata waɗannan ƙididdigan da ake fitarwa, tunda ana fitarwa ne ba wai don a sa a fayil ne ko a sa a abin nan ba kawai a aje shikenan kowa ya manta. A'a, an yi ne saboda a zo a bi kadi a ga me ke kawo mana matsala.
Haka ne.
In aka yi wannan ƙididdigan, so aka yi amfani da ita, so zai taimaka a yi maganin matsaloli da yawa.
Eh, gaskiya ne.
Kuma wanda ba mu iyawa ba ne.
Haka ne.
Kuma kamar yadda na ce ma ɗazu shine Afirka suke da suke da wannan matsalolin.
Wannan manyan matsaloli ɗin.
Kuma wai a haka ma Afirka mu muka fi kowa yawan ma'aikatan lafiya.
A haka ma.
A haka ma.
A yanzu wannan ƙididdiga da aka To kafin.
A wannan ƙididdigan akwai ƙasashen da ba su kai waɗannan abin nan ɗin ba.
Hakan ba. Subhanallah.
Duk da su ma ma'aikatan za ka ga saboda ƙarancin kulawa irin ta gwamnati, saboda albashi, kullum suna yajin aiki, kullum ana ta rigima tsakanin ƙungiyar ƙwadago.
To Malam Abdulrashid, bari mu je hutu da
To masha Allah.
gwamnatin ta ɗan huta kaɗan sai mu dawo mu ɗora. To insha Allah masu kallon mu za mu ɗan je hutu mu dawo insha Allah sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
To masha Allah.